Ka gani ka so ka yi rana, ka zo ka sayi madara ko?
A ni baɗo na zo nema.
Sau da yawa iyaye sukan yi wa 'ya'yansu zaɓi akan matar da ya kamata su aura. Wannan na faruwa ne domin a kare martabar gida, sarauta, muhibba da makamantansu. Amma kuma ba kowane lokaci ake samun nasara ba. In an gani san gona ba a gana ma'auna ba. Gauro ya sha fura bare mai mata. Kamfanin Al'umma Production ke gabatar muku da fim ɗin Zaman Duniya.
Wa ya baka izini ka shigo ƙasata ka zauna?
Kowa haka ne an haife shi ba shi da komai a duniya, ya samu kuɗi, ya samu sarauta.
Ya kamata ka san da wa kake magana.
Na sani mana, ba sarki bane yake gabana?
Hattara ne wa fulatanin ƙauye.
Yarima magajin sarki, ga kuɗi, ga mulki, ga ƙuruciya, ga haiba, ga tagomashi, ga kyau. Komai lalacewar masa ta fi kashin shanu. Zaman Duniya. Kyakkyawan tanadi, kyakkyawan ƙarshe. Sai dai fa Yarima kam yayi gamo. Yar mutum kamar yar aljan, yar fullo, me za a sauya tunani? Wai a baka ya fi kaza a kurki. Zaman Duniya. Zaman Duniya. Zaman Duniya.
Tunda dai yanzu zomanki ya samu lafiya, ai sai dai mu gode ma Ubangiji. Tunda an ci sa'a bai karye ba.
Ni fa ba maganar zoman ne kawo wurin ki.
Ke kuwa ai na zata maganar zoman shine idame ki.
Kina so in ce ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki.
Abun nan yana ban mamaki. Ku kwaɗo ba ku jin kunyan ku kalli idan mutum ku gaya mashi magana.
A'a, ka so sa kanki, ai kunya, ai ka gama ka yi rashin kunya kam.
Abin da nake so da kai in gaya maka, yarka ka nemi ɗaki ka kulle ta har abada kar ta ƙara fitowa, balle su ido da Yarima.
Ban she ba za a yi ba, kuma ban she za a yi, amma lallai ku she sarki ya zo da kanshi.
Ma gaskiya abin da mai martaba yayi bai kyauta ba.
Ja baki ka kai min shiru. So kake ka je ka auro mana yar oho? Yar wanda ba sani ba? Kana ɗan sarki jikan sarki?
Jikina yana bani kuna dab da ku rasa ni. Hatta gawa na sai kun zo kuna binciken inda take.
Za ki mutu kuwa yanzu.
Ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta bi akushi sai ta fashe. Labarin zuciya a tambayi fuska, keke da keke, maganin mai wayo. Sa'alu kuɗin yaro, in ta samu arziki ba shi wuya. Ranar kuskure ba a daidai, rashin sani ya sa makaho ya taka sarki. Mugunta fitsarin fako, mai shi take dawowa. An san mafari, an san makari, ba a san tsakiya ba. Shiryawa, yaro da gari abokin tafiya, Nazir ɗan Hajiya. Ɗaukar nauyi Ibrahim Bauni, labari da tsarawa Yakubu M. Kumo. Shirin Abubakar AS Mai Kwai, ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Sauro ya je ɗaukowa, ki gudu.
Kar ka bari malam ta dawo ta same ka a nan.
Ki gudu mu bi.
Hakin rai zai rataya a wuyan ka malam mun siga uku.
Buɗe ki ƙyale shi mana, ki ba shi mana, na ruwanki da shi.
Ayya baffa, ayya baffa na in laifi mako.
An ci an hana maye, ya ce da sauran kuka. Zaman Duniya. Ƙurungus, ku tare mu a kasuwa kwanan nan.
Ina zan sa kaina in ji sanyi? Ina zan sa rayuwata in samu sassauci?
Ba za mu yi haƙuri da ci gaba da jan lokaci ba. Idan har ba za a ɗauki hukunci ba, to mu kanmu za mu yi gaban kanmu.
Baba, na so a ce ina da hurumin da zan iya aikata kan na aikata.
Ai wannan wawanci ne da shashanci da kuma raina mutane.
Dole sai na raba ki da Huzaifa.
Wani mutane ne wanda kuke da tabbacin cewa wannan abin da ya faru ya faru ne a gaban idanunsu?
What would you do when you are being deprived of the fruits of your labor? What would you do when your only hope is crumbled?
Za ka buɗe baki kai magana ko ba za ka buɗe baki kai magana ba? Sai mun ci gaba da abin da muke ba.
What would you do when your trust is betrayed?
Sai fa Maryam ta ci amanar. Don gobe ma za a ɗaura aurenta.
Ba tsakani da Allah yake so na ba. Aure na kawai yake so yayi, duk wata hidimar da yake yi ba zai yi ban yi aure ni.
Your reason of living is snatched. Your long-built happiness is stolen.
Ina matuƙar jimanta kaina halin da zan shiga.
Da sa hannunki kenan a ciki.
A'a Alhaji, babu hannuna a ciki.
Dole ne ni da kaina zan ɗauki doka a hannuna ya so ni hukunci ne wa kai kaina.
Hikima Multimedia Kano drops another captivating movie. Ana Bikin Duniya.
Sirrin cikin ɗakin ki ne, ‘yan uwa in sun gani dangi za su yi godiya. Auren sunna, auren soyayya, ki riƙe angonki, riƙe matarka, ki riƙe ango da ƙauna, nuna ƙauna, karɓi batun nufina, ya ki zauna da cikin matan garin nan, ke ya nuna, ki riƙe aure da daɗi kan sunna shi ne nufina.
Ana Bikin Duniya.
Ya mai girma mai shari'a, bayanan da Inspector Kamal yake suna cin karo da juna.
Huzaifa shine wanda ya kashe Maryam.
Ni dai sunana Laji Garba.
Huzaifa shi ya kashe Maryam.
Babu yadda za a yi mutum ya shigo cikin mutane kamar yadda yake faɗa sama da mutane 100 ya zo ya kisa ba tare da wannan mutanen sun far masa ba.
Kunnanka, bakinka da idanuwanka za su tabbatar ma da haka.
To me yasa kai saurin yanke hukuncin akan cewa shi ya kashe Maryam?
Muna gudun abin da zai faru.
Ana Bikin Duniya. Executive Producer Sani Dahiru Yakasai Coach. Producer Usman Muazu. Co-producer Alhaji Sheshe. Ana Bikin Duniya. Directed by Ali Gumzak. Ana Bikin Duniya. Come.
Wace ce ke?
Biyo ne akai. Sunana Jamila.
Ai lokacin da na shigo a ruɗe nake, ban ma yi la'akari da wata waya ba.
Ita ce wayar wacce ta kashe maka mata. Ita ma da na buɗe na ga hotonta a kai. Za ka iya gani ko don kasancewar idan ka ganta za ka iya haɗa ta da 'yan sanda mafi kusa.
Kai, wannan aji da ce.
Yaro bari murna, karanka ya kama zaki. Yawan rai maganin annoba, idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere.
Dan Allah taimako nake nema aka turo ni gunka. Wallahi jakar kuɗi na ce ta faɗi kuma Azare zan je, ba ni da kuɗi, nake nema a taimaka min dan Allah.
Ko ina ne kike da buƙatar zuwa, za ki ainihin zuwa.
Ina son yanzu yanzu nan ku tura min 'yan sanda guda bakwai tashan Bauchi cikin fararen kaya.
Sakaran ya sha alwashin sai ya yi kuɗi dole, to Allah ya raba shi da shiga sharo ba shanu.
In ka yi kuɗi. Wato ainihin ko ta halin ƙaƙa. Wannan dole ne.
Kaduna, Kaduna, Kaduna ne, Kaduna.
Ni ɗan sanda ne.
To shi kenan, kawai mu fasa.
Na ɗauko wato ainihin fasinja ce daga Gombe, nake so do Allah saboda ke kaɗai ce a cikin gidan? To shine nake so da Allah in kawo ta nan gidanki ta kwana kafin gobe mu san ainihin yadda za mu yi.
Dabara kafa ce, kowa da irin tasa, yaudara ta ci gida, mayya ta saci ɗan maye, ƙaƙa tsara ƙaƙa. Muguwar Mace, shirin kamfanin CBC Media Concept.
Dan kare, budurwarka ta kashe maka mata, kare ya kashe ragon layya.
Wato kamar ainihin ina jin ana dukan ƙofa.
Me ke faruwa?
Muguwar Mace, bisa shiryawar Khalifa CBC. Labari tsarawa Ibrahim Birniwa. Jagoran shiri Ido Ma'azu. Ba da umarni Ali Gumzak.
Ni kuma Allah ke ban tsoro. Ya baka kai ta shuka abubuwan tsiyarka. Ya tanadi ranar da zai kawo ƙarshen ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kai, Mutanen duniya suna bani mamaki yadda mutum yake aikata irin waɗannan ayyuka da gangan saboda abin duniya.
Da annan bala, ka taimaka min ka bani yaro na. Wallahi tallahi in ba ka ɗan nan ba zan iya mutuwa. Dan Allah ka taimaka min da ɗana, dan Allah ka tsaya bani ɗana.
Ya wannan fa ina zuwa?
Za mu je Kano ne, yallaɓai.
A tsawon daren nan? Baiwar Allah, ba kya tsoron dare ne?
Mu da muke da ku a hanya ina fa tsoro. Wallahi tafiya ce ta kama mu Saudiya, zan tafi gobe da sassafe. Ya zama lalle na kwana a Kano.
A'a, ashe ma hajiya ce.
A'a, ban riga da na zama ba dai tukuna.
A kaman kin zama ai. To ai sai a ba mu na goro.
Muguwar mace.
A tsarin rayuwa ta duniya, komai ka gani a muhallinsa ake ajiye shi. Kenan abin habu na habu ne, kuma zaman lafiya shine a baiwa su Garba abinsu domin a kwana lafiya, domin komai darajarsa take saida shi. Darajar ya mace.
Abba, ka sani babu wani abin da zan iya yi a rayuwata, kuma hankalina da tunanina ba zai iya gane komai ba illa kai min aure. Na je na yi bautar Ubangijina, na zauna da mijina lafiya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da kowane uba. Ka duba girman wanda ranka yake hannun shi, ka duba girman Ubangijin al'arshi, ka aura min mijin da na fi dacewa da shi.
Ka mallaki kuma abin da zuciyarka take da buƙatar mallaka.
Excuse me, Hajiya Zainab. Kin ga batun a zo a nan fa is not realistic. Kamata ya zauna akan abin da yake na haƙiƙa wanda ido zai gani, hannu zai taɓa, ƙafa za ta taka.
Amma mahaifin waɗannan 'yan mata shi ya yake kallon abin? Darajar ya mace. Darajar ya mace daga kamfanin Al'umma Productions.
Get out from my environment. Nonsense. Ba na ce ka bar gidan nan ba ne ne?
Mun Allah da abin da ka faɗa min ba zan ƙara saurara ɗaka.
Darajar ya mace.
Salma, what happened? Ina ganin ki da nutsuwa, ya aka haka ta faru?
Nutsuwa ta ba ta isa ta kare ni daga sharrin da yake jami'a ba. Na yi ƙoƙarin na kare kaina amma abin ya ci tura.
Ke ba surutu muka ce ki gaya mana ba. Ki gaya min gwanin ai maki wannan aika aika.
Wallahi ban san kowa ya daga cikinsu ba saboda duk suna da yawa, kuma ni dai kawai abin da na sani na gani.
Darajar ya mace. Ba kaji irin ta ba, garin neman digiri an dawo da digirgir. Darajar ya mace.
Kin sami admission a university level 2, so ga admission letter. Go? So.
And you too. Sammacinka daga wajen alkali.
Darajar ya mace, shiryawa Hayatuddin Yakubu baya goya marayu. Ɗaukar nauyi Ibrahim Bauni, ba da umarni Usaini Ali Muhammad. Darajar ya mace.
So sun haka ka manta da ni. Eh, haka ne, na canja waya, amma ai ko wurin TJ za ka iya samu ko? Aiki. Aiki fa ka ce. Aikin waye? Gaskiya babu ɓoye-ɓoye tsakanina da kai. Gaskiya na daina fim. Ka yi haƙuri, ba zan iya ɓoye maka ba. ‘Yar uwa, kin zo a daidai. Shi ne auren nake so, ba wai TJ ba kawai. Wallahi ina son aure a rayuwata. Haka zan ci gaba da zama? Ji nake yi fa kamar in je kasuwa in siyo aure idan ana siyarwa.
Ba aure kike so ba, TJ kike so. Dan idan da aure kike so ki, me zai hana ki auri su Sanata Hannafi Inuwa ko kuma su Honorable Abba Miko? Ai su ma suna son ki ne don Allah. Kuma idan har shi TJ yana son ki don Allah, kuma yana
Da ka riga ka gama.
Ashe dama wannan duk fina-finan da take yi ba ta da hankali take ke. A ce mutum yana so kashe kaki.
My God.
Ki kwantar da hankalinki. Allah ya kiyaye, ba wani rauni kika ji da yawa ba.
Ba zan ganta ba.
Dan Allah ki haƙuri ki gani. Ki taimaka ki haƙuri domin ki gani. Domin ni ce wacce na buge ki saboda sakaci na, wanda an sha gaya mun cewa in daina yin waya in ina yin tuƙi. Amma ba na ji. Gashi abin da na ja miki yanzu kwanan asibiti.
Kwantar da hankali. Ba laifin ki ba ne. Ki haƙuri. Ki kaddara ba abin da ya taɓa shiga tsakanin na. Ki kaddara haka bai faru ba.
Ki haƙuri. Na san baki sani ba, kuma baki taɓa gani na ba. Amma ni na san kina da wata damuwa tattare da ke. Kuma da ba haka kike ba. Menene wannan yake damun ki a cikin ranki wanda ya kasa tsufa har yanzu a cikin ranki?
Kin yi ƙoƙari da kika iya gano wani abu a rubuce cin cikin ƙarƙashin zuciya. Amma ina neman alfarma guda ɗaya a wurinki. Idan har taimako na kike so ki, ina so ki taimake ni ki min yayi. Wannan shine kawai abin da za ki yi. Ki manta cewa kin taɓa haɗuwa da wata mahaukaciya har kika bige ta mama. Idan kika yi min wani, ba zan taɓa manta da alherin ki.
Kar ki min haka, kar ki min haka ‘yar uwata. Ki yi haƙuri. Shi komai na duniya ɗan haƙuri ne. Ki sa zuciyarki ruwan sanyi. Duk abin da zai faru da kai, ƙaddara ce daga Allah. Ki yi haƙuri. Kar ki sa ni a cikin nima wata damuwa kuma.
Ha ba. Wai a ce mutum dan Allah dan Annabi a ce wai har yanzu bai fito ba?
Sabga, yanzu haka mata ne suka tsare shi.
To amma a ce ko shi kaɗai za mu zauna mu dinga jira a ce ango guda?
Hello, Salim.
Haba malam. To mu ga ma ƙofar gida kai kawai muke jira dan Allah.
Ok, da Allah ta ku yi haƙuri. Ba ɗan gama shiryawa ba ne ba, amma ga nan da minti 2 da Allah zan sako.
Okay. Yanzu kana nufin kenan jiran ka za mu har sai ka shirya sannan za mu tafi?
A'a, ka yi haƙuri mana. Ka yi haƙuri dan Allah, yanzu nan zan sako.
Shikenan. Ina jin Mustapha ya gaba dan mu yanzu kaga ma ba ma tare da shi. Kawai mu za mu wuce sai ka taho.
Ok, to shikenan, nagode. Yawa. Waye? Waye?
Za mu siga ɗaurin aure. Na wakilin ango?
Ni ne Alhaji Ahmad.
Wakilin amarya fa?
Ga nan.
Sai ka nema wa ɗan uwanka Ismail ɗaurin aure hannun wakilin Zainab.
To, ni Alhaji Ahmad ina nema wa ƙanina Ismail auren Zainab.
To.
Dan Allah dan Annabi ka ɗaura auren nan. Akwai matsala, bana so, na fasa.
Wace irin magana ce?
Lafiya ta kalo yaya. Yaya, ka taimaka min dan Allah, kada ai abin da za a rusa min zuciya. Kada ai abin da za a rusa min rayuwa, dan Allah dan Annabi.
Shi kuma wannan waye shi a wannan harka?
Shi ne mutumin da yake neman auren yarinyarta.
A'a, ba ni ba ne. Bana so, na fasa saboda bani da bukatarsa.
Me kuma ya faru?
Ka gani Alhaji, ba za a biya ta yaran nan ba.
Abai Ahmad, Abai Ahmad, Abai Ahmad. Yau, dakata dan Allah.
Jama'a, salamu alaikum. Allah ku yi haƙuri da ɓata muku lokaci da muka yi a wannan guri. Na mai ba ku haƙuri, idan yiwuwar neman ku ya yi, za a neme ku. Na gode. Bismillah, gana.
Lafiya? In ce da ko dai an ɗaura auren ko?
Ki je ki sallami kowa sai ki zo in miki bayani.
Ban gane sallami yan biki ba. Kana nufi ba za a yi bikin ba kenan?
Ki je ki aikata abin da na umarce ki mana tukunna.
To yanzu in na je me zan ce musu?
Ki ce na ce kowa ya tafi, an sallame shi. Lokacin da muka shirya za mu neme su.
Umma. Me yake faruwa ne? Na ga alamar kamar hankalinki a tashe yake. Akwai abin da yake faruwa da ba kwa son ku gaya min. Ko dai Ismail ne ya mutu?
Zainab, Ismail bai mutu ba. Amma ya fasa aurenki.
Mene?
Duk da ana shirin ɗaura auren, Ismail ya zo ya ce ya janye. Amma ina fatan ki ɗauki haka kaddara ne, kin ji ko? Ke, Zainab. Jimana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab!
Ismail, me yasa zaka zubar da kanka mutunci a lokacin da jama'a masu mutunci suka taru domin kai? Tambaya nake Ismail, ka ban amsa mana.
Salim, ka yi haƙuri. Ba zan iya gaya ma kowa dalilin da ya sa na yi haka ba. Amma daga baya za mu yi magana.
Bai kamata ka ɓoye min komai a cikin rayuwarka ba. Kamata yi ka faɗa min abin da yake damunka. Kai ka san ni mai rufa ma asiri ne a duk aikin da ka aikata a duniya.
Salim, ba na so mu yi jayayya da kai akan wannan maganar. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Zan gaya maka amma ba yanzu ba. Saboda ina cikin ruɗani.
Me yake damun ka, Ismail?
Babu abin da yake damuna. Ina ya Ahmad?
Ai bari in gaya maka, kada ka taɓa sha'awar haɗuwar ku da shi. Saboda ran shi bai taɓa ɓacewa ba irin na yau.
Kar ki damu, yana ina?
Kaga, ba na so ku haɗu da shi a yanzu. Saboda haka ka wuce ɗakinka, in ya zo za mu same ka anjima sai mu yi magana.
Likita. To yanzu yaya?
Hajiya, kake damu. Kin san fargaba ta sa ta buguwar zuciya, amma da zarar allura da na mata sake ta, za ta farko.
To.
Idan da matsala sai a kira ni.
Safiya, yau an tozarta ni. An yi min tozartawar da ban taɓa ganin an yi wani mahaluki a duniya ba.
Alhaji, kowane mahaluki na duniya da irin yadda ƙaddara take zuwa mashi. Ka ɗauka wannan ita ce hanyar taka ƙaddarar. Don Allah.
Na ɗauka kuma zan toshe wata kafar da irin wannan abin ba zai ƙara faruwa. Wallahi sai na ɗau fansa a kan yaron nan. Sai na ɗauki fansar da sai ta zama abin kwatance a idon mutane akan abin da wannan yaron ya aikata.
Alhaji, ba zan hana ka ɗaukar fansa ba ko ramuwa ba. Amma da barwa Allah kai da zai fi, domin ramuwar Allah fa ta fi ta mutum. Kar a je a wuce abin da wannan yaron ya yi garin ramuwar ko?
Safiya, barin gaya miki. Ko da wannan abin zai zama na ƙarshe a rayuwata, zama shine abu na ƙarshe da zan yi. Wallahi sai na ci mutuncin yaron nan. Na rantse da Allah sai na ci mutuncin shi. Wallahi sai na rama.
Sadiya, kina so ki haɗu da fushina akan wannan maganar?
Ba na fatan in maka wani abin da ranka zai ɓaci. Amma sai dai ina so ka natsu ka yi tunani kafin ka yanke hukunci.
To ba ruwanki da duk hukuncin da zan yi akan wannan maganar. Ki zuba ido. Ka ɗaga ido ka kalle ni. Saboda ba zan ƙare da wata girmamawa ko wani kunya na da kake ji ba. Dan na san duk ƙarya ne. Na kira ka ne saboda in maka umarni ba dan ji wata magana da gare ka ba. Gidan nan mallaki na ne. Da fatan ka san da haka ko? Ba na gado ba ne. Saboda haka ina so ka tattara inaka inaka ka bar gidan nan daga yau dan ba zan iya zama da kai a cikin gida ɗaya ba.
Kai, ba zai yiwu ba. Ismail ba inda zai je a gidan nan. Yana gidan nan ba inda zai je. A kan me zai fita? Ismail, ba inda zaka je.
Idan baki cire bakinki da maganan nan ba, ina tabbatar miki da cewa igiyar aurenki za ta yi rawa.
Anti, dan Allah kake saki cewa komai. Yaya, zan bi umarninka kamar yadda ka umarce ni. Ka yi haƙuri.
Umma. Mene ma Ismail da zai saka min da haka?
Ban taɓa tsammanin akwai ɗan adam ɗin da ya cancanci a saka mishi da haka ba.
Zainab, kuka baya maganin matsala. Ki ɗauka Ubangiji Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Kin ji?
Bai kamata a ce Ismail ya saka min da haka ba.
Soyayya ta rikice ƙarshen ƙarni, ba hanya gujewar ruɗin zamani. Tarbiyya ta rikide tun talataini, na datse alaƙar da muka yi bani ba.
Bani babu ke, bani babu ke, bani babu ke. Na ɗau tubalin sanki na sa shi a domin gini, nai nisa cikin aikin ba gajiya rashin sani, har na sanya kwano na rufi kaɗan ya rage mini. Ashe tubalin toka na yi zubi ya rushe gini na ba sauran gurbi. Bani babu ke tsaya kare ki iso mini.
Dan Allah tsaya ka ji zancen da nake maka, laifin da kake kira na amsa maka. Ai tuntuni na tuba hali na canza duka. Wayyo masoyi kar ka yi min haka, kaina da idanu a ina zan saka.
Babu yadda za a yi ina lokaci ya ƙure, sai da na sani zaki ta yi tun da ke kai kure. Yau mun farrake hanyoyi na shiga kina tare, ni allakawar asiri na ki zan rufe, zana ɓoye shi cikin raina zan kafe, sai dai mijin aure ki je Allah zaɓa miki.
Shin mai zana ce wa ‘yan uwa in suka tambaya, da sanin silar hakan gare su kai na ya rataya. Za a yi bi sauƙi a gare ni in bar duniya. Daure masoyi na kai yafiya, kuka nake kwalla da idaniya. Ceto na raina zo kai tausaya.
Bani babu ke, bani babu ke, bani babu ke.
Kana tunanin cewa hukuncin da Ahmed ya yanke a kanka yayi daidai ko bai daidai ba?
Ba na tunanin ya Ahmad. Kawai abin da yake damuna shine in san yadda zan yi in warware matsalar da na saka shi a ciki. Shine kawai abin da yake damuna.
Ka yi adalci da baka zargi Ahmed ba. Amma abin da ban sani ba shine kana tunanin cewa ko kana tunanin kanka cewa ka san ka fi kowa matsala a cikin wannan lamarin kuwa?
Ba ni da laifi. Laifi na ɗaya ne kawai da na ji ba zan iya faɗa ma kowa dalilin da ya sa na fasa auren Zainab.
Gaskiya ɗaya ce Ismail. Amma ina tunanin dole sai ka faɗi dalilin da ya sa ka fasa auren Zainab. Saboda jama'a su gane cewa gaskiyarka don su fahimce ka.
Ba zan iya ba, Salim. Na gwammace kowa ya guje ni da in faɗi abin da ya sa na fasa auren Zainab. Gaskiya ba zan iya ba.
Ba za mu guje ka ba. Amma ina so za mu ci gaba da jan hankalinka har sai ka dawo yadda kake a da. Ina ganin wannan kawai shine zai fi.
Alhaji, ba wai na hana ka ɗaukar mataki ba ne, amma abin da nake so kafin haka, lallai ilalla mu binciki abin da isa wannan yaron ya aikata mana haka.
Alhaji Garba, babu wani bincike da zan yi. Na san abin da isa aka yi min wannan. Wannan abin da isa aka yi min wannan abin kwangila ce.
Kwangila kuma? Kwangila kamar yaya?
Alhaji Garba, na san ina da magabta a garin nan. Kuma a nahiyar nan ka san babu wani ɗan siyasa kamar ni. Shi isa aka ba da kwangilar yi min wannan abu.
Hakan ma za ta iya faruwa, amma abin da nake so kafin hakan, lalle ne mu ɗauki mataki kafin don gujewa faruwar haka nan gaba.
Zan yi hukunci da wani ma ba zai ƙara sha'awar yi min irin wannan abin da aka yi min ba a rayuwa.
Don gujewa irin hakan ta sake faruwa nan gaba.
Wannan shi ne tunanina.
Ina da tabbacin halin da kake ciki na ne akan halin da ka jefa Zainab a ciki. A yanzu baka jin tausayin rayuwarta da ka jefa ta a cikin wani hali a matsayinta na 'ya mace?
Ba na tunanin duk halin da Zainab take ciki a yanzu. Abin da ya fi damuna shine yaya za a yi mu shirya da Yaya Ahmad.
Ina son ka faɗa min gaskiyar abin da ya faru. Ni kuma na maka alƙawarin a yau ɗin nan zan je na sami Yaya Ahmad kuma zan masa magana da zai gamsu domin ka fidda shi daga cikin ruɗanin da yake ciki.
Ba ta wannan hanyar nake so Yaya Ahmad ya fita daga cikin damuwar da yake ciki ba. Na fi so ka canja min wata hanyar.
Babu wata hanya da za ka fidda shi daga cikin ruɗanin da yake ciki face ka faɗi dalilin fasa auren Zainab da kai.
Wallahi Salim, ba zan iya ba. Ba zan iya faɗin dalilin da ya sa na fasa auren Zainab ba a yanzu.
Shikenan. Zan taimaka maka ku shirya da Ahmad. Amma kai ma sai ka taimaki kanka kuma ka fidda al'umma daga cikin ruɗani.
Ismail yana da gaskiya cikin wannan al'amari?
Ba haka ba ne. A zaman da ni da Ismail, maganganunsa ba su kama da na masu taɓin hankali ba. Kai dai kawai ina jin akwai wani abu da yake ɓoyewa wanda baya son kowa ya sani.
Maganganunka sun yi kama da wanda kake so ka kare Ismail.
Ba wai ina kare shi ba ne. A'a. Kawai dai abin da nake so, ku bani ɗan lokaci, ni zan je na yi bincike akan wannan al'amarin.
Shikenan, ina sauraron ka. Amma a ga zahirin gaskiya ni na yanke hukunci yanke dukkan wata alaƙa da ta sake shiga tsakanina da Ismail.
Ku yi haƙuri, za ku ji ni da sakamako mai kyau.
Shikenan.
Na'am. Barka da shigowa. Ya aka yi? Lafiya. Dama yanzu nake ne kiranka. Akwai magana da nake so mu tattauna da kai.
Ni kuma yadda za ka bani dama in ga maka irin albishir ɗin da zo maka da shi, da zan ji daɗi.
Ina sauraron ka.
Na samu mata aure.
A a a a ai wannan albishir wani aka yi wa. Wallahi.
To ka san wani abin mamaki? Ni kuma ina da tukwici da zan baka sakamakon albishirin. Ka san me tukwici? Ina gidajen da nake ginawa a nan Karkasara.
Eh.
Na baka ɗaya daga ciki.
Allah ya.
A nan za ku tare da kai da ita amaryar.
Kai, amma na gode, Allah saka da alheri. Na ji daɗi wallahi. Ki mun godiya.
Ai kada ka yi mamaki akan duk wani bijintan da Amin zai maka. Yanzu in bai maka ba, wawa zai wa a wannan duniya? Ai sai kai.
Gaskiya na gode yaya.
Kai kuma Allah Ubangiji saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara maka arziki akan wanda kake da shi.
Na gode yaya.
Tattauna wannan matsala saboda na san Ismail bai taɓa aikata maka haka a baya ba.
Sadiya, akan me Ismail zai ci mutunci na bayan ina bakin ƙoƙari na ga cewa na kare na shi mutuncin?
Wallahi ban sani ba. Ismail shi kaɗai zai san dalilin da ya sa ya aikata maka haka. Shi yasa na ce ka kira shi ka ji koma menene.
Ba zan iya wata magana da Ismail ba yanzu, amma zan bi duk hanyar ta dace in ga cewa na binciko dalilin da sa ya aikata haka.
Mustapha, yaushe ka fara shaye-shaye kuma ban sani ba?
Da Ismail ya faɗa maka?
Baka bani amsar tambaya ta ba tukunna. Na ce yaushe ka fara shaye-shaye ban sani ba.
Tambayar da na maka tafi wacce kamar muhimmanci.
Bai faɗa min komai ba. Saboda haka na zo na ji daga bakinka.
Ismail ba zai iya faɗa wa kowa abin da ya sa ya fasa auren Zainab ba, don haka ban yi mamaki ba dan komai bai faɗa ba.
Mustapha, da alamun ka san wani abu akan wannan maganar. Saboda haka, ina so kai ka faɗa min da bakinka tunda shi Ismail bai faɗa mini wannan abin da bakinsa ba.
Ko uwar da ta haifi Ismail ba zai iya furta mata abin da ya sa ya fasa auren Zainab da bakinsa ba. Don haka, ni ma ba za ka ji komai daga bakina ba. Da ma ka
Cin amana ka yake gama. A ƙanƙanin lokaci a rikita ma. In zan soke ma sai na ga dama. Dama na san sai kin na dama. Ni ne muke girma. Ina da damar sani na da ke.
Zainab. Zainab, ina so ki ɗauki wannan abin da ya faru da ke a matsayin ƙaddara. Kowa da irin yadda ƙaddarar da za ta same shi take zuwa mai. Kin gane? Ya kamata ki daina wannan kukan haka, ya isa.
Umma,
Ni na san babu laifin ƙaddara a cikin wannan lamarin.
Ƙauna da amana.
Ban fahimce ki ba, me kike nufi kenan?
Ni na san babu laifin ƙaddara a ciki.
Zainab, ki fahimtar da ni yadda zan gane. Ban gane me kike nufi ba. Ke, gaya min. Zainab, daga kanki ki kalle ni, ki faɗa min sirrin da yake cikin zuciyarki. Ina jin ki Zainab. Ni ce mahaifiyarki fa, wacce na fi kowa kusanci da ke a cikin duniyar nan. Ki buɗe baki ki min magana.
Umma,
Na'am.
tun da kika haife ni, ban taɓa ɓoye miki komai ba. Ki gafarce ni. Wallahi ba zan iya gaya miki.
Zainab, ni ce mahaifiyarki fa. Ki san cewar tona asirinki tamkar na tona kaina asiri ba ne? Eh? Ki haƙuri ki bayyana min sirrin. Dalilin da ya sa Ismail ya fasa auren ki ranar auren ki da shi.
Umma, ko masoyanki ba zan so ya ji abin da ya sa Ismail ya fasa aure na ba. Ki haƙuri, wallahi ba zan iya gaya miki ba.
Wannan wace irin magana banza ce? Zainab, tun da wuri ki fito ki buɗe baki ki faɗa mana. Wannan wace irin magana banza ce mara fa'ida da ma'ana? Bari in faɗa miki, za mu haɗa ƙarfi ni da mahaifinki. Sai mun tabbatar da gaskiyar al'amarin nan. Kuma kin riga kin san halin mahaifinki. Idan ya fusata, wallahi za ki ji ba daɗi. Tunda ba za ki faɗa ba shi kenan.
Na ji labarin cewa Ismail yana gurinka. Dalilin da yasa na kira ka kenan saboda in tambaye ka wai shin kana da labarin dalilin da yasa har ya ƙi amincewa da magana auren nan?
Gaskiya ne Ismail yana tare da ni. Amma ni kaina na yi iya bakin ƙoƙarina akan ya sanar da ni menene gaskiyar al'amarin, amma bai faɗa min ba.
Amma kai baka ga alamun wani abu ba?
Na fahimci akwai wani ɓoyayyen al'amari da yake ɓoyewa wanda baya son kowa ya sani. Amma ina ganin me yasa ba za ka tuntuɓi Mustapha ba? Wataƙila shi a samu wata magana daga gare shi.
Waye kuma Mustapha?
Wani abokinsa ne a nan baya wanda ya dawo daga Malaysia last month.
Hajiya Safiya, yanzu ne na tabbatar da cewa yaron nan da gangan imin wannan rashin mutuncin, saboda duk inda zan je in duba in gan shi, na sa an neme shi ban gan shi ba.
Alhaji, ina son ka ajiye wannan maganar don ba ita ce ya kamata mu yi ba. Akwai maganar da nake so mu yi da kai muhimmiya da tafi wannan.
Wace irin magana kike so ki dinga gaya min Safiya? Ya zan dinga yi miki magana kina neman ki dinga mai da magana ta kamar wasa ne?
Wani irin wasa Alhaji, ni ba haka na ɗauka ba. Ka fahimci magana ta. Ya kamata mu samu Zainab mu tursasa ta mu ji menene shin dalilin da ya sa Ismail ya janye magana auren nan. Shi ne mafita.
Ina Zainab ɗin take?
Tana ɗaki, ba yadda ban yi da ita ba ta faɗa ta ƙi.
Je kira mu ita kafin na fito.
Ah, shi kenan ma. Ga Ismail can zuwa, sai ya ɗauke mu kawai mu tafi gida.
Waye kuma Ismail?
Maƙocinmu ne, na san mu ya hango a nan shi yasa ya tafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai tun daga can na hango ki.
Ni ma ai duk tun daga can na hango ka.
To, Aisha na kawo ki gida saura Zainab ko?
Ah, Ismail ka bar shi kawai. Za mu shiga gida mu ci abinci sannan in fito in raka ta.
A Aisha, ba haka za a yi ba. Ki bari tunda na kawo ki gida ita ma in je in kai ta gida in cika ladana. Ko ba haka ba Zainab?
A'a, ka bar shi. Kamar yadda ta faɗa, ni ma zan shiga ciki in ci abinci in yi sallah. In ya so zan kira driver ya zo ya ɗauke ni, ba matsala.
To shikenan tunda kun dage. Tunda kun dage zan bar ku. Sai yau shikenan.
A'a, tunda muna tare ko da yaushe ai za ku dinga gaisawa.
To shikenan. Nagode. Sai an jima Zainab.
To, mun gode.
To shikenan. Yau sai an jima.
Lafiya ko wani abu ne ke damunka?
Wallahi yayi ni ma ban san abin da yake damuna ba. Kawai na kasa bacci ne shi sa na zo na zauna a nan.
Idan ku ka kasa bacci haka zauna a cikin duhu, akwai abin da ke damunka. Ba damuwa, ka je kwanta, gobe da safe sai mu tattauna.
To.
Baiwa Allah, ban gane abin da kike faɗa ba, kuma ni ban waye ki ba. Aisha, dama ke ce?
Dakata da Allah. Munafuka. Annamimiya wacce bata san zaman tare ba.
Ban fahimci abin da kike faɗa ba. Mene miki? Mai kai ga wa'annan munanan kalaman gare ni?
Tabbas ba za ki san abin da kike yin ba. Tunda ba zuciyarki ce take jin raɗaɗin abin da zuciyata take ji ba. Zainab, kin ci amana ta. Kin raba ni da abin da zuciyata ta daɗe tana buƙatar ta mallaka. Don haka baki da sauran amfani a duniya a gurina.
Ka gani ka so ka yi rana, ka zo ka sayi madara ko?
A'a, ni baɗo na zo nema.
Sau da yawa iyaye sukan yi wa 'ya'yansu zaɓi akan matar da ya kamata su aura. Wannan na faruwa ne domin a kare martabar gida, sarauta, muhibba da makamantansu. Amma kuma ba kowane lokaci ake samun nasara ba. In an gani san gona, ba a gana ma'auna ba. Gauro ya sha fura bare mai mata. Kamfanin Al'umma Production ke gabatar muku da fim ɗin Zaman Duniya.
Wa ya baka izini ka shigo ƙasata ka zauna?
Kowa haka ne an haife shi ba shi da komai a duniya, ya samu kuɗi, ya samu sarauta.
Ya kamata ka san da wa kake magana.
Na sani mana, ba sarki ba ne yake gabana?
Hattara da yawa fulatinin ƙauye.
Yarima magajin sarki, ga kuɗi ga mulki, ga ƙuruciya ga haiba, ga tagomashi ga kyau. Komai lalacewar masa ta fi kashin shanu. Zaman Duniya. Kyakkyawan tanadi, kyakkyawan ƙarshe. Sai dai fa Yarima kam yayi gamo. Yar mutum kamar yar aljan, yar fullo, me za a sauya tunani? Wai a baka ya fi kaza a kurki. Zaman Duniya. Zaman Duniya.
Tunda dai yanzu zomanki ya samu lafiya, ai sai dai mu gode ma Ubangiji. Tunda an ci sa'a bai karye ba.
Ni fa ba maganar zoman ne kawo gurin ki.
Ke kuwa ai na zata maganar zoman shine idame ki.
Kina so in ce ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki.
Abun nan yana ban mamaki. Ku kwaɗo ba ku jin kunyan ku kalli idan mutum ku gaya mashi magana.
A'a, ka so sa kanki ai kunya, ai ka gama ka yi rashin kunya kam.
Abin da nake so da kai in gaya maka, yarka ka nemi ɗaki ka kulle ta har abada ka ta ƙara fitowa, balle su ido da Yarima.
Ban she ba za a yi ba, kuma ban she za a yi, amma lallai ku she sarki ya zo da kanshi.
Ma gaskiya abin da mai martaba yayi bai kyauta ba.
Ja baki ka kai min shiru. So kake ka je ka auro mana yar oho? Yar wanda ba sani ba, kana dan sarki jikan sarki.
Shashanci da kuma raina mutane.
Dole sai na raba ki da Huzaifa.
Wa'ina mutane ne wanda kuke da tabbacin cewa wannan abin da ya faru ya faru ne a gaban idanunsu?
What would you do when you're being deprived of the fruits of your labor? What would you do when your only hope is crumbled?
Za ka buɗe baki kai magana ko ba za ka buɗe baki kai magana ba? Sai mun ci gaba da abin da muke magana.
What would you do when your trust is betrayed?
Sai fa Maryam ta ci amanar, don gobe ma za a ɗaura aurenta. Ba tsakani da Allah yake so na ba. Aure na kawai yake so yayi, duk wata hidimar da yake yi ba zai yi ba.
Your reason of living is snatched. Your long-built happiness is stolen.
Ina matuƙar jimanta kaina halin da zan shiga.
Da sa hannunki kenan a ciki.
A'a Alhaji, babu hannuna a ciki.
Dole ne ni da kaina zan ɗauki doka a hannuna ya so yi hukunci da kai kaina.
Hikima Multimedia Kano drops another captivating movie. Ana Bikin Duniya.
Ki saka yayi sirrin cikin ɗakin ki ne. Ƴan uwa in sun gani dangi za su yi godiya. Auren sunna, auren soyayya. Ki riƙe angonki, riƙe matarka, ki riƙe ango da ƙauna. Nuna ƙauna, karɓi batun nufina. Ya ki zauna, da cikin nuna. Ki riƙe aure da daɗi kan sunna shi ne nufina.
Ana Bikin Duniya.
Ya mai girma mai shari'a, bayanan da Inspector Kamal yake suna cin karo da juna.
Huzaifa shine wanda ya kashe Maryam.
Ni dai sunana Laji Garba.
Huzaifa shi ya kashe Maryam.
Babu yadda za a yi mutum ya shigo cikin mutane kamar yadda yake faɗa sama da mutane 100 ya zo ya kisa ba tare da wannan mutanen sun far masa ba.
Kunnanka, bakinka da idanuwanka za su tabbatar ma da haka.
To me yasa kai saurin yanke hukuncin akan cewa shi ya kashe Maryam?
Muna gudun abin da zai faru.
Ana Bikin Duniya. Executive Producer Sani Dahiru Yakasai Coach. Producer Usman Muazu. Co-producer Alhaji Sheshe. Ana Bikin Duniya. Directed by Ali Gumzak. Ana Bikin Duniya. Comments.
A tsarin rayuwa ta duniya, komai ka gani a muhallinsa ake ajiye shi. Kenan abin habu na habu ne, kuma zaman lafiya shine a baiwa su Garba abinsu domin a kwana lafiya. Domin komai darajarsa take saida shi. Darajar ya mace.
Abba, ka sani babu wani abin da zan iya yi a rayuwata, kuma hankalina da tunanina ba zai iya gane komai ba illa kai min aure. Na je na yi bautar Ubangijina, na zauna da mijina lafiya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da kowane uba. Ka duba girman wanda ranka yake hannun shi, ka duba girman Ubangijin al'arshi, ka aura min mijin da na fi dacewa da shi.
Ka mallaki kuma abin da zuciyarka take da buƙatar mallaka.
Excuse me, Hajiya Zainab. Kin ga batun a zo a nan fa is not realistic. Kamata ya zauna akan abin da yake na haƙiƙa wanda ido zai gani, hannu zai taɓa, ƙafa za ta taka.
Amma mahaifin waɗannan 'yan mata shi ya yake kallon abin? Darajar ya mace. Darajar ya mace daga kamfanin Al'umma Productions.
Get out from my environment. Nonsense. Ba na ce ka bar gidan nan ba ne ne?
Mun Allah da abin da ka faɗa min ba zan ƙara saurara ƴarka.
Darajar ya mace.
Salma, what happened? Ina ganin ki da nutsuwa, ya aka haka ta faru?
Nutsuwa ta ba ta isa ta kare ni daga sharrin da yake jami'a ba. Na yi ƙoƙarin na kare kaina, amma abin ya ci tura.
Ke ba surutu muka ce ki gaya mana ba. Ki gaya min gwanin ai maki wannan aika aika.
Wallahi ban san kowa ya daga cikinsu ba, saboda duk suna da yawa, kuma ni dai kawai abin da na sani na gani.
Darajar ya mace. Ba kaji irin ta ba, garin neman digiri an dawo da digirgir. Darajar ya mace.
Kin sami admission a university level 2, so ga admission letter ki go. So
And you too. Sammacinka daga wajen alkali.
Darajar ya mace, shiryawa Hayatuddin Yakubu baya goya marayu. Ɗaukar nauyi Ibrahim Bauni, ba da umarni Usaini Ali Muhammad. Darajar ya mace.
Kuka a ciki yau ne zan nuna miki ki gani, sai zana furta miki fuskar ki sai ta mini kwarjini. Da zaki